Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ya gyara mata kwanciya ya shiga raba ta da kayanta. Sannan suka nufi banɗaki, wanka ya mata idanunta a rufe. Alwala ya fita ya bar ta ta yi, tana gamawa ta buɗe drawer da ya ɗauki tawul, ita ma ta ɗauka. Kallon kanta ta yi, ganin inda tawul ɗin ya tsaya, take kunya ya rufe ta, ta ƙi fita sai da ya buɗe ya ganta a tsaye. Riƙo hannunta ya ba ta doguwar riga ta saka, sannan ta hau abin sallah ta yi sallar asuba, sannan ta yi azahar. Tana idarwa ana kawo masa abincin, zama ya yi suka ci, sannan ya miƙe ya ce, "Zo ki taya ni shiryawa, zan tafi meeting. Sai na dawo. Sai dare zan dawo." Miƙewa dai ta ciro mishi wani suit navy colour ta taimaka mishi ya saka. Abin dariya, sai da ya barta ta zo gyara mishi nightie ya taɓo buns ɗinta. A zabure ta yi baya cike da fargaba. Murmushi ya shafa kanta bayan ta miƙa mishi rigar sama. Janyo ta yayi ya ce, "Ki shirya, yau kina da baƙo." Yana faɗar haka ya janye ta ya shiga wanka da turaruka, sannan ya ɗauki abin ɗauka. Ya mata sallama. Gyara ɗakin ta yi sannan ta tattara sauran abincin ta kai falon ta ajiye. Ita ma shafe jikinta ta yi da mai da ya sayo mata. Ta shiga duba kayan da ya siyo mata, babu rigar arziki, sai dogayen riguna. Ta so sakawa sai ta ga rashin dacewar haka, wani riga ta ɗauka mara hannu ta ajiye. Ɗaukar bra ɗin da ya sayo ta yi cike da mamaki ta ce, "Dama ya san size ɗina." Haka ta saka bra ɗin mara hannu, sai ta saka rigar wanda iyakar ta cinya. Gyara gashin da ta yi sannan ta ɗauki body perfume ta fesa. Ta gyara ko'ina sannan ta kwanta, tuni bacci ya yi gaba da ita. Bata tashi ba sai huɗu saura ta miƙe ta faɗa banɗaki, bata fito ba sai da alwalarta. Sallar la'asar dai tana idarwa ta je bakin ƙofar da ake knocking ta buɗe. Abinci aka kawo mata, karɓa ta yi ta zauna a falo ta ci, tana gamawa ta duba ɗakin. Ta zaƙulo Alƙur'ani a cikin kayan shi, zama ta yi ta fara karatu. Bata ajiye ba sai da 6:30 ya yi ta ajiye ta faɗa wanka ta gyara jikinta. Sallah ta yi, can ta shaƙi ƙamshinsa, ɗaga kai ta yi ta gan shi ya shigo. Rufe Alƙur'ani ta yi ta je ta amshi jakar hannun shi. Duk wata kulawa da taimakawa ta ba shi, duk da hijab ɗinta ya yi mishi shamaki. Zare hijab ɗin ya yi yana kallon shigarta, riga da wando tight sun kama ta. Rigar dark purple, wando white. Har kana iya hango komai na jikinta. Rigar ma kana ganin komai. Numfashinsa ne ya nemi tsayawa cak da ya arba da yalwatattun jikinta. Janyewa ya yi daga gare ta, wardrobe ya buɗe. Arabian gown ɗin da ya saya mata ya ciro ya saka a kan kayan, sannan ya zura mata hijab ɗin. Ya janyo ta kan kafet suka yi sallar isha'i tare da shafa'i da wuturi. Bayan nan ya sake jan su sallar nafila. Juyawa ya dafe goshinta ya shiga karanto addu'ar da ake yi na ma'aurata. Tun daga nan jikin Rahila ya fara rawa. Miƙewa ya cire kayan shi ya ɗauko towel ya ɗaura, tana zaune a gurin. Laptop ɗin shi ya kunna ya ci gaba da aikinsa. "Idan kin gama ki kashe wutar ɗakin," ya faɗa mata. Da ƙyar ta miƙe ta cire kayan ta ajiye a banɗaki. Tashi ta yi ta yi wanka tare da saka rigar baccin da ta shiga da shi. Fitowa ta yi tana raɓe-raɓe har ta samu ta kashe wutar ɗakin, yana kallon ta. A ran shi ya ce, "Ki gama raɓe-raɓen ki, yau dai sai na yi abin da na yi niyya." Zama ta yi ta shiga shafa turarukan jiki da roll on, sannan ta kinkimo hijab ɗin ta saka. Murmushi kawai ya yi. Tana gamawa ta ja ƙafarta ta haye gadon ta kwanta. Bai kuma bi ta kanta ba don aikin da yake yi. In son samu ne nan da sati 2 ya bar garin. Addu'a ta yi sannan ta ja duvet, tun tana tsoron abin da zai mata har barci ya gaba da ita. Ganin yadda take sauke ajiyar zuciya sai ya ji gwara ya ƙyale ta ta saki jiki da shi don baya son tsoron shi ya hana ta sukuni. Da asuba ya riga ta tashi, zare ta yi daga jikin shi yana kallon fuskarta. Buɗe idanunta ta yi ta zuba mishi tare da shigewa jikin shi, wani tunani ne ya zo mata. Ta sake buɗe idanunta ta ga da gaske a jikin shi take. Da sauri ta bar jikin shi tana cewa, "Ayya, ka yi haƙuri wal ba don Allah ya ƙwace ni a hannunki ba, da Allah kaɗai ya san irin abin da za ki min.
Waro idanunta ta cike da mamaki ta ce, ni ɗin? Eh, ke ɗin. Kina gigin barci? Ina za ki sani? Sauka ya daga gadon tana bin shi da ido har zai shiga banɗaki ta ce, ya Aman, dama mata suna yi wa maza fyaɗe. Da Allah ya ƙwace ni a hannunki shine kike neman ƙarin bayani? Ko baki ga yadda kika ƙanƙame ni ba ne? Allah na gode maka da bata lalata ni ba ta sa ni tafiya a ware. Da gudu ta koma cikin bargon ta rufe kanta tana jin ya fito, ta sauka ita ma ta shiga banɗakin. Rufe Alƙur'anin yayi ita ma ta shafa. Gyara ɗakin ta yi sannan ta shiga bayi ta haɗa mishi ruwan wanka. A bakin ƙofa suka yi kicibis. Abinci ya shigo musu da shi, a natse suke ci amma ita kanta a sunkuye. Har suka gama da zai fita ta bi shi har bakin ƙofa ta ce, Ubangiji ya baka sa'a, ya albarkaci abin da kuka fita nema, Allah ya dawo da kai lafiya. Kallon ta yayi zuciyar shi cike da wani farin ciki ya ce, amin. Na bar wayata a ciki, na ga kin manta naki a gida, za ki ga password na saka cutie. Murmushi tai tana cewa na gode, a dawo lafiya. Da sauri ta kinsa ɗakin ta ɗauki wayar. Ta buɗe hoton da ta gani na ranar Arabian Night ɗin nan. Haka ta shiga gallery, cin karo ta da wasu hotunan ta wanda bata ma san da su ba. Zama ta yi ta saka lambar wayarsu na gida. Duba agogon ɗakin ta yi ta ga ƙarfe 7:40 na safe. Da sauri ta danna kira amma ya ƙi tafiya, tunawa ta yi suna wata ƙasar. Dole ta yi amfani da plus. Sai ta sa +234 kawai ta jera lambar. Ai sai ga shi ya shiga, amma ba a ɗauka ba. Sake gwadawa ta yi, Rahima ta yi tana cewa hello, hey, kina magana da Mrs. Aman Mandara. Kin ɗauki haske? Ko sai na miki bayanin yaren Nobel? Ihu Rahima ta saka tare da cewa Maryam Sajida, zo ga Mrs. Aman Mandara ta kira mu da lambar ƙasar waje. Wayyo Allah, a wata duniya kike? A China mana, garinsu masu gajerun hanci, ta faɗa musu. Ai Maryam Sajida na zuwa suka ƙara hautsina gidan da ihu ana hira, da ƙyar aka ba wa mama da Umma. Kan ɗaki Da ƙyar aka ba wa mama da Umma ɗaki ta shige ta sake ɗaura ‘yarta a kan sabis, inda take cewa ki yi ƙoƙari ki ajiye kunya da kawaici. Mijinki yana buƙatar ki, kar ki yarda ƙauyanci ya cuce ki. Kuma banda social media, a yanzun ki bashi lokacin ki banda gardama, dan zai iya ji miki ciwo, ki shanye zafin banda raki. Kin ji? Ko banda kuma mita. Don haka yana sa wa namiji tsanar mace, kar ki yarda ki roƙe shi kafin ya kwanta da ke ko bayan ya kwanta da ke. Da fatan kin fahimce ni ko? Banda sai ka yi min kaza zan baka kaina. Rahila, idan ya kira ki a shimfiɗar shi ki amsa, banda son jiki, ɗazun fa ka yi yanzu kuma za ka sake? Yana sa namiji ya gundura da ke, ki taimaka mishi yayin da yake tare da ke. Haka zai ba shi damar fahimtar ki Rahila, banda barin gashin hammata ko gashin. Ki yi ƙoƙarin tsaftace gurin don suna riƙe wari, haka ma cibiyarki tana buƙatar kulawa ta musamman. Bakinki ma haka, don Allah Rahila ki zame min abin alfahari. Wacce da zarar na zauna zan buga misali da ke, kin ji? Banda magana sama-sama, ina son ki zama shagwaɓaɓɓiya da yawan kuka kowane irin abu, amma kukan mai sanyi ba mara daɗi ba. Wanda da zarar kin fara za ki birkita wa brain ɗin shi nutsuwa. Ki kama shi da hikima banda shirme, shi ma dai shirmen na da amfani amma banda rigima. Dan kin ga ya damu da ke. Su waye ne a kai naka oho? Kuma har da ku nake, dan an kusan naku. Ku ɗauka banda shirme. Fitowa dai ta miƙa musu wayar suka ci gaba da hira da tambayar ta ya suke, ya yaren Nobel. Dariya dai suka ci gaba da hirarsu har ta fara hamma. Sai da safe suka mata ta ce, an jima da ƙarfe 6 zan kira ku, don mu yanzu safiya ce. Haka suka yi sallama cike da kewar juna. Mami ta kira, kunya ya gama mata dabaibayi. Tunda ta gaishe ta sannan mami ma ta ƙara mata haske sosai akan yadda za ta karɓi mijinta ko a hannun wace ce. Kwalliya ta caɓa sosai, tun 6 take raba idanun ganin shi har 9, a ƙarshe bacci ta yi a falo. Sai 12 saura ya shigo. Yana ganin ta sunkuce ta yi zuwa ciki.
Wasa-wasa suka daina haɗuwa. Dan tun 4 yake fita ba zai dawo ba sai 12, sai da suka ɗauki kwana 4 sannan ya dawo da yamma. Duk zaman kaɗaici ya dame ta. Kallon ta yayi tana sanye da vest ɗin shi da kuma wando iya cinya, ta maida hankalinta kan waya tana game. Ƙwace wayar yayi ya ajiye sannan ya sama da ita ya ce, kwana 4 rabona da na ga ƙwayar idanunki. Sai yau mu je ki bani abinci don yunwa nake ji. Dariya ta sannan ta ce, ga abincin nan sai na baka wani.
Zauna ka ci. I na sani amma ba wannan abincin ba. Mu je ki gani.
Banɗaki ya shiga ya sakar wa kanshi ruwa.
Jin shi yake ya fi kowa sa'a, ina dama haka dace yake. Lallai ya yi dace kuma zai kwaɗaita wa abokan shi wannan garaɓasar da ya samu. A cikin 'yan kwanaki ya fahimci tarin tarbiyyar da yake tattare da Rahilar shi. Yarinyar da abokin shi ke masa kallon ya ɗebo damuwa da a kayan reno, sai ga shi ta ɗauki renon shi a cikin lokaci ƙalilan. Ta sa shi goge tabon da Hindu ta yi wa mata. Ta sa shi ganin kowace mace da irin tata baiwar ba tare da ya biya ƙwandalar shi ba. An ba shi haƙƙin shi. Murmushi ya sauke ya tuno irin juriyar da ta yi, sai ma ƙoƙarin ɓoye rakin ta take. Tunda ta tsorata na farko har zuwa duka da yakushi zuwa roƙon da ta yi mishi. Murmushi ya sake sakewa tuna kalmominta da ta ce mishi. Ba ka tausayina ne da ba za ka bar ni haka ba? Ka yi min rai, wannan zafin ya ishe ni. Cutie, ina tausayin ki ba iya nan ba, har da ƙaunar ki, sai dai ba zan iya barin ki ba. A sa'ilin sabida ni ma son daidaita nutsuwata da ke. Haka ya ta tunanin kasancewa da ita har ya gama wankan ya haɗa mata ita ma ruwan mai zafi. Towel ya ɗauro ya fito zuwa inda take, ya yaye bargon sannan ya ɗauke ta cak ya ban ɗaki da ita. Buɗe idanunta ta yi tar a kanta. Zillo ta yi za ta faɗi, ya ajiye ta cikin ruwan zafin. Ƙanƙame shi tana sauke wani irin ajiyar zuciya, zafin na ratsa ta. A hankali ta janye hannunta. Ta haɗe kanta da gwiwarta ta yi shiru. Ko na taya ki ne? Girgiza mishi kai ta yi. Fita ya yi kafin ya dawo ta ware ƙafarta yadda za ta ji sauƙi sosai. Ta miƙe da ƙyar ta sake haɗa wani, tana cikin wankan tsarki ya shigo, a gurguje ta gama. A ɓangaren mu kuwa zaman jiran Rahila ta kira mu don ta fara tsegunta mana yadda yaren Nobel yake, don ma ba ma yarda ta ɗebe mana komai. Jugum na zauna ina duba Risala, babin wanka da hukunce-hukuncensa. Na yi nisa sai ta sake faɗo min a rai. Miƙewa
ne na zaro wayar mu a caji na duba kuɗin ciki na ga 200 ne. Murmushi ne na lalubo lambar ta na kira ta, ya shiga amma ba a ɗauka ba. Sai a karo na biyu Aman ya ɗauka. Ina wuni? Na gaishe shi. Lafiya lau Maryam, Sajida ce ko Rahim? Kuɗi ne ya ƙare. Cike da baƙin ciki na kalli wayar ina ji kamar na buga ta da ƙasa. Tsabar baƙin ciki tsaki ne na ajiye ta. Ƙaranta na ji na ɗauka, jikina na rawa na kara a kunnena, cikin sauri na ce mishi don Allah ina Rahila take? Rahila ya wacce take sauke ajiyar zuciya ya sannan ya ce tana barci, ba ta jin daɗi ne. Bakina na rawa na ce wayyo Allah na, me ya same ta? Haka don Allah ta sha magani? Ka tashe ta ka bata magani, na shiga uku na lalace. Hey Maryam, da sauƙi fa jikin nata, kawai zazzaɓi ne amma da sauƙi. Zuwa gobe za ta kirawo ku. Katse kiran yayi don ya san ya tado mana hankali. Miƙewa ne na faɗa ɗakin mama amarya na ce mama kin ji wai Rahila ba lafiya? Shan jinin jikinta ta yi kawai ta ɗago ciwon Rahila wanda ni hankali na ya yi mugun tashi. Waye ya faɗa miki? Ta jefa min tambayar. Mijinta. Na faɗa mata ina matsar ƙwalla. Allah ya sauwaƙa, tashi ki bani guri, hutawa zan yi. Ta ce min fuskar ta ko nuna alamun jimami ko damuwa babu. Fita ne na zauna ina matsar ƙwalla sai ga Umma da Rahima. Barkewa da kuka ne na faɗa Umma ai Rahila ce ba lafiya. Tsaki dai ta shige ɗakinta. Lallai Hindu baki da hankali. Dubi gidanki sai ka ce mashekarin jaki, wai kuma kina haukar kar wata ta aure miki mijinki. Yo ko ni da nake da lasisin juya Ahmad, wallahi gidana babu abin da mace za ta nuna min. Duba fa kayan jikinki tun na ranar Arabian Night, ko baki ji ba? Ai dole ya ɗauke matar shi ya tafi da ita. Ki farka daga baccin da kike, in ba haka ba lokacin ki zai ƙure. Dan yarinyar tafiya da imanin shi za ta yi. In ji Hafsa. Shiru ta yi bata ce ƙala ba, can ta cire kai ta ce ni fa ba wannan ba ne. Matsala ta ni haihuwa nake so yanda zan riƙe mishi waya. Kamar wacce ta faɗi mugun abu Hafsa ta zaro ido ta ce hai me? To wallahi ban baki shawara ba. Dan ni da kaina na je aka sa min implant, shawara ɗaya zan baki, ki ci uban yarinyar sai ta gudu da ƙafarta. Na faɗa miki dai. Murmushin yage Hindi ta yi sannan ta ce kar ki damu. Haka suka yi ta tufka da warwara. Har dare Hafsa ta bar gidan. Harara Abba Mami ta yi cike da jin haushin labarin da ya gama bata ta ce, wallahi Mr. Mandara ka kyauta kenan. Yadda na ga take-taken ɗanka na san ba zai bi 'yar mutane cikin laluma ba. Wallahi kuma tausayinta nake. Murmushi Dr. Mandara ya cikin dattako ya ce, ko ma dai menene 'yar matar ce, kawai ki taya su da addu'a. Haka ne, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Haka suka ƙare hirarsu.
Ummi, kina ganin ba za a samu matsala da maman Jannat ba? Ni tsoron kar wani abin ya sami yarinyar mutane fa. In ji Faisal ƙanin Ahmad. Murmushi ta tare da gutsurar apple ɗin da ke hannunta, cikin nutsuwa take taunawa. Kallon Faisal ta yi sannan ta maida idanunta kan hoton tibin da ke falon tana tauna apple ɗin. Har ta haɗiye ta sake gutsura sannan ta ce, babu abin da zai faru da izinin Ubangiji. Komai kaga ya faru dama can fararre ne. Gyaɗa kai ya sannan suka ci gaba da hira lokaci zuwa lokaci. Kwana 3 Rahila ta yi tana jinya, kwana 2 yayi baya fita ko ina. Wayoyin shi a rufe. Yanda su Mai Nasara ba za su dame shi ba, a rana na uku suka zo suka tafi da shi. Tana fitowa ta gyara jikinta sannan ta haye gado, wayarta ta ɗauka ta kira su Rahima. Amma wayar a kashe. Satin su Ahmad ɗaya suka dawo, su kuma Rahila satin su 2 suka tarkata sai Paris, inda za su huta sosai. Suka zaga garin Paris, musamman gidajen tarihinsu. Kwanan su 2 Rahila ta fara zub da jini wanda ya bata wahala sosai. Bata taɓa yin ciwon ciki da mara ba sai lokacin. Ita a tunaninta period ne, sai da suka dangana da asibiti. A nan likita ya duba ta, bayan wani lokaci ya kalli Ahmad cikin harshen Turanci ya ce, ku yi haƙuri, kun rasa cikin jikinta wanda bai wuce kwana 11 ba sakamakon shan wani abu da ta yi. Gyaɗa kai Ahmad ya cikin sanyin jiki miƙewa ya zuwa ɗakin da take. Ya ja kujerar da yake kallon ta cikin nutsuwa ya ce, me kika sha ya zubar min da yaro na ko yarinya ta? Kallon shi tai saboda tsabar wahalar da ta sha na wanke ciki ta ce, ya Aman, ban san cikinka ba ne a jikina, kawai mura ce ta dame ni. Shi ne na ga wani Panadol a jakarka na sha guda huɗu, ka yi haƙuri. Miƙewa ya zo har inda take ya rungume ta yana shafa bayanta ya ce, ya isa, ya isa haka, ko wani gurin na miki ciwo ne? Gyaɗa mishi kai ta yi tana nuna mishi kan cikinta zuwa mararta. Fita yi sai ga likita nan ya yi mata allurar bacci. Bayan bacci ya yi gaba da ita, kwananta 7 aka sallame ta, wanda ya yi daidai da ɗaukewar jinin. Kin faɗa mishi ta yi jinin ya ɗauko, sabida ya lura yadda yake gigita mata lissafi da romancing. Ƙin gaya mishi ta yi jinin ya ɗauke, sabida ta lura yadda yake gigita mata lissafi. Haka zai fita ya dawo ta narke mishi kamar ba ta da lafiya. A cikin 'yan kwanakin ya fita bai dawo ba sai azahar. Yana shigowa ya samu tana sallah. Murmushi ya kira ɗakin girki ya sa aka haɗo mata fruit salad da zuma da madara. Tana idar da sallah ta gan shi zaune. Nan ta shiga kame-kame tare da narkewa har da rufe hannunta. Cike da kulawa da kuma dariyar diramar da ya ce, cutie, me ke damunki? Ko har yanzu ciwo ne? Girgiza masa kai ta yi alamun i. Dariya ya fita ya amshi kayan da ya yi oda. Yana kawowa ya ajiye mata ya ce, maza ki sha banda wasa. Yana gamawa ya ajiye mata ya gaba abin shi. Ƙwalla ne suka sauko mata don wallahi ta san Aman. Yau mai hana shi cika ƙudurinsa sai wani ikon Allah. Ta gaji da fitinar shi sam, ta ƙi sabawa da haka. Bai shigo ba sai 8 na dare, wanda ya gabatar da sallar isha'i sannan ya ci gaba da abin da yake. Kallon ta yayi yadda ta yi kalar tausayi ya ce, cutie, ya dai? Ya Aman, in ce dai ba za ka mun da zafi ba don kaga tunda muka zo sau ɗaya kai wannan abin ya faru. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.